To jama'a, barkanku da yau. A labarunmu na yau za ku cewa an gano cewa Rahama Sadau ta fi kowa sakin fotunan tsiraici ko kuma fotuna masu bayyana surorin jikinta a cikin 'yan matan Kannywood. Wannan rahoto ya biyo bayan binciken da wata ƙungiya ta yi mai zaman kanta akan binciken wani irin 'yan mata ne ke cikin masana'antar Kannywood wanda ke ɓata tarbiyya. An yi tafakin cewa Rahama Sadau ta fi komai sakin hoto inda ake ganin jikinta a cikin social media. Wannan ya nuna cewa Rahama Sadau ita ce lamba ɗaya ta ɓangaren nuna ma al'umma sassan jikinta, kasancewar cewa ita Rahama Sadau tana cikin masana'antar Kannywood kuma tana harkar fim. Wannan ne ke sa ana ganin abubuwan da take yi bata kyauta ba. Hotunan da Rahama Sadau ke yawan saki a social media suna ɗaga hankalin al'umma, musamman masu 'ya'ya mata, domin kuwa ana ta koyon irin saka kayan Rahama Sadau a cikin gidaje. Wannan wasu magidanta suka bayyana cewa ba abu bane wanda suke jin daɗin sa akan irin yadda su suke ganin 'ya'yansu mata suna yin shiga kamar irin ta Rahama Sadau, domin kwaikwayon ta a matsayin ta tana 'yar wasan Hausa wadda suke goyon bayan ta ko kuma suke ƙaunar ta. Sanin kowa ne ana koyon wasu ɗabi'u kyawawa da kuma marasa kyau daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kasancewa Allah ya musu kwarjini da kuma farin jini wurin al'umma. Rahama Sadau da ɗaya ce daga cikin 'yan masana'antar Kannywood wadda masana'antar ta Kannywood ta kore ta ba ko so ɗaya ba a cikin ta, kuma bai hana aka ƙara ganin ta a ciki ba. A kwana-kwanan nan bidiyo ya bullo wanda Rahama Sadau take cikin wani fim na 'yan kudancin Najeriya, ma'ana fina-finan Turanci da ake yi da yaren Turanci, wanda aka ga Rahama Sadau da ita da saurayinta a cikin fim ɗin suna abubuwa ba waɗanda suka dace ba. Yanzu haka dai Rahama Sadau ta daina shiga fina-finan Hausa a jihar Kano a ƙarƙashin masana'antar Kannywood da dama, sakamakon irin mutanen da ke kallon ta tana yin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Rahama Sadau ɗin dai musulma ce, kuma ana zargin cewa ta fito ne daga gidan musulunci, sai dai irin shigarta da kalamanta da irin yadda take rayuwarta ya zama kamar irin ta Turawa. Idan za ku iya tunawa, a kwana-kwanan nan malamai da ke goyon bayan sunna ko kuma malaman sunna a jihar Kano sun gurfanar da wata mai irin da halaye irin na Rahama Sadau. Duk da yake Rahama Sadau ɗin ba ta fitowa ta zagi kowa a cikin social media, ba ta kuma irin rashin kunya da ake zargin cewa Murja Ibrahim Kunya tana yi, domin kuwa majalisar malamai ce ta jihar Kano ta sanya karar Murja Ibrahim Kunya a gaban kotu, wanda ya janyo aka kama ta. Yanzu haka tana zaune a gidan yari. To irin wannan halaye ne mutane ke taya ƙara su, wanda sanadiyar haka ne ake suka wasu 'yan fim a cikin wa'azuka da karatuttukan malamai. Duk da yake cewa 'yan fim ɗin ba a taro aka zama ɗaya ba, domin kuwa wasu suna amfani da fim ne don faɗakarwa da ilmantar da al'umma, wasu kuma suna amfani da fim ne ta wata hanya makama wadda ba ta yi kama da hanyoyi na ɗabi'un Bahaushe ba da addininsa. Duk da yake a ita Rahama Sadau ba za a yi jami'in ta a cikin 'yan fim ba, domin kuwa ko a cikin 'yan fim mata akwai irin su Jamila na Gudu, wadda aka yi mata kyakkyawan zato, kuma an ka shaidan mata kan cewa ba a taɓa ganin ta yi wani abu na fitsara ba cikin social media ko a fili, kasancewar tana cikin masana'antar ta Kannywood. Yanzu dai wato Rahama Sadau ita ce ta janyo hankalin mutane ko kuma hankalin mutane karkata a gare ta akan irin halaye da ɗabi'u da take yi a cikin social media. Rahama Sadau da dai ta yi ƙaurin suna sosai akan saka hotuna waɗanda mutane ke tir da su tare da yin Allah wadai. Wannan ne yasa mutane suka tsaya suka natsu, suka sa bincike tare da wato tsari da hukunce-hukunce akan ganin cewa sun tabbatar mai Rahama Sadau da laifin nata, wanda suke kan shawarar kai ta kotu ko kuma su maka ta a gaban alkali akan ganin cewa tana bata musu tarbiyyar 'ya'yansu kamar wanda sun ka ambata. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka mance ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lahiya.